Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kai tsaye masu sauraro, kuna sauraron mu daga tashar ku aba alfaharin ku Gida Gida TV. A daidai wannan lokacin muna tare da tsohuwar kwamishiniya sannan kuma woman leader a yanzu ta jam'iyyar NNPP, Hajiya Zuwaira Abubakar Tarauni. Mai sauraro zai so ya ji ɗan takaitaccen tarihin woman leader.
To, assalamu alaikum. Ni dai sunana Juwaira Abubakar. Kuma 'yar Kano ce, na yi makaranta a Kano. Na yi aure kudu, na yi aure daga baya muka dawo Kano. Kuma na zo nake siyasa tun DPN da UNCP. Zaɓe da kuɗi. Wanda suka tara kuɗin suka ajiye za su yi zaɓen da shi, da dalan da nairan wanda ba za a karɓa ba, ba zai yiwu ba. Kuma zaɓe ma ba irin ta da ba ce. Zaɓe ka yi ne ya wuce darar ta ina za ka canja ta. Mu yi kanmu adalci. Mu kawo canji a Najeriya da jihar Kano gabaki ɗaya, talaka ya ji daɗi. Ni ba na siyasa don kankin kaina. Wallahi na san ina siyasa, na zo na ke zaune da wannan shugaban namu mai adalci, mai son talaka. Halayen sai sa na daɗa shiga siyasa. Yau ya ce baya, ba zan yi ba.
Mai girma woman leader, kenan a taƙaice za ki iya cewa kamar wannan abin da aka yi yana ɗaya daga cikin nasarar ku a cikin wannan tsarin kenan?
Muna da nasara, amma kuma ya kama ƙasa, zai kama ƙasa canji, zai kawo mana canji, saboda ina kuɗin ma da za a je da ake sata, ake zuwa ake ba mutane, ake gurɓatar da 'ya'yan talaka, suna kashe mutane, suna harbe mutane, ana taro su zo su tada hatsaniya. Kaga babu kuɗin da za a ba da, babu shi. Ba mu san dai ko mutane ko dala za su bi su ba da ba. Naira dai babu ita. Ni dai a wajena, ni dai ina ganin akwai canji, don ba yanda mutum dama mu ba ma zaɓe da kuɗi. Shugabanmu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso baya zaɓe da kuɗi, ra'ayi ne kaga kowa yake bin shi, ra'ayi ne. Ba wanda ake ba kwandala, saboda me? Saboda adalcinsa da Allah ya shi, ya mishi ilhama, ya mishi tunani. Duk tunaninsa Kwankwaso idan ya maka alƙawari wallahi baya saɓa ta. Kwankwaso ba wani mahalukin da ya isa ya je wai dan yana takama yana tare da Kwankwaso ya je ya ce ai wane ya ce, Kwankwaso ya saurare shi, baya ɗaukan irin wannan abu. Zan iya tuna 2007 ranar Juma'a a nan gidansa a Gandu, na je gidan su Garba Hungu suna wajen, wani shugaba ya zo daga local government ɗinsa. Ranar Buba Marwa zai zo, muna jira ne ya zo, za a tafi masallaci a raka su su sallah, zai zo campaign. Sai wani ya zo ya kazancen ga abin da wane ya ce, sai ce wane ya ce kana so ka ce min ku ba kwa zagina? Ya ce dan Allah zaɓe za mu shiga, ka je ka haɗa kan mutane kawai, zaɓe za mu yi, zaɓe za a yi. Na rantse da Allah tun da ranar na ce wannan mutumin ya san me yake, billahi lazi bai ɗauki zancen ba. Sai na ce ma Garba Hungu, na ce my neighbor, na ce ina gaya miki wannan bawan Allah duk inda ke tunanin sa ya wuce nan wallahi. Da tsoron sa ma nake ji in na gan shi. Ya ce mutumin ba abin tsoro ba ne. Ya ce wallahi sai ya ce wallahi ki saki jikinki da shi, mutum ne mai adalci, mai son masoyinsa. Ba wanda ya sai zo ya samu Kwankwaso ya ce wani ya ce, wallahi ko a gidansa ba zai yadda ba, ballantana daga waje. To aiko wannan shugaba ne. Ina fata shauran shugabanni za su yi koyi da halayensa. Shi yasa Allah ya mishi baiwa da haƙuri, da ya san kana ƙinsa kuma yana tare da kai. Ka ya san ta abin da kake, amma wallahi ba zai nuna ba, kuma ba zai kore ka ba sai in kai ka kori kanka da kanka. To ai ko Kwankwaso ai shirinsa shirin Allah ne, Allah ne ya yi shi. Kuma ga wanda zai gaje shi na Abba Gida Gida, wanda ya gaji sarauta, ya gaji malanta, ya gaji arziki, kuma ga haƙuri. Duk abin da Kwankwaso ya yi, Abba Kabiru Yusuf sai ya maimaita shi a jihar Kano da ikon Allah. Kuma shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zai yi shi jihar Najeriya, Najeriya gabaki ɗaya za ta ɗauka. Muna fatan Ubangijin Allah ya nuna mana ranar Asabar ya sa muna raye.
Mai girma woman leader, kina nufin cewa kamar yadda ya a Kano haka zai a Najeriya idan Allah ya bashi?
Da ikon Allah ko in Allah ya bashi.
Free education, auren zawara, kai yara Saudiya, duk dai wasu abubuwa na alkhairi da yi zai yi shi a ƙasar Najeriya gaba ɗaya.
Insha Allah.
To amma
Ina sa mai rai da wannan saboda In Allah ya taimake shi ya samu mashawarta na kusa da shi, kai ko mugu ne kai Kwankwaso, Allah sai ya ɗauka Kwankwaso akan duk wanda za su taimake shi in Allah ya bashi wannan kujerar. Ba zai haɗu da mugayen mashawarta ba. In kuma an samu, Allah ba zai bar su ba wallahi, dan Allah ya ga zuciyarsa. Ni ina mai wannan tunanin.
Woman leader, da yawa talaka yana cewa idan ya zaɓi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kamar ya yi asarar ƙuri'arsa ne, ba zai kai ga gaci ba. Ya kike ganin wannan kalmomin da yake yawo a bakin al'umma, kuma ya kike ganin yadda kwalitin ku da darajar ku da capacity naku yake a yanzu?
To, wannan tunani ne na mutum, ba za ka hana shi tunaninsa da abin da zai ce ba. Maybe suna ganin cewa jam'iyyar bata daɗe ba, kuma jam'iyya ta riga ta karɓu. Ka san ƙuri'ar jihar Kano ƙuri'ar jiha biyar ce? Ka san da wannan? Ka taɓa jin an faɗa haka? To, ƙuri'ar jihar Kano ƙuri'ar jihar biyar ce. Kuma Kwankwaso mun imani zai ci zaɓe a wurare da yawa. Zai ci zaɓe. Kuma wanda suke ganin ba zai kai ga cin ba, abin na Allah ne. Idan Allah ya ga dama sai ya juya lamarin. To, wanda ake ganin su ne ba a yin su. Mu ne muke tafiya da ƙafa, mu ne talaka muke shiga kasuwa, muna jin abin da yake fitowa daga bakin mutane.
Akwai
Ai PDP kuskure ta yi, saboda kujera ƙwaya ɗaya ta ce ba za ta ba Kwankwaso ba, ba za ta yi da shi ba. Ai sun yi kuskure. Wallahi ba ƙaramin kuskure suka yi ba. Dama ita waccan jam'iyyar dama ba a magananta. Shi Atiku ya san waye Kwankwaso. Ya ga da ya zo 2019, da ya zo Kano, ya ga abin da ya faru. Ni Juwaira, ni da Binta Sayyadi da Mutari sirikin Kwankwaso, Mutari Umar, mu muka ɗauko matarsa muka biyo da ita ta baya, muka sa ta a motar Binta Sayyadi. Mutari ya zo, Mutari Umar ya zo da mota, suka ɗauke ta suka sa ta aka tafi da ita. Ba wai faɗa ake a jan, amma ci kowa ta yawa. Mutane suna so su tura garkuwar da aka yi tsakanin mu da muke zaune da su da suke kan wannan motar. Abin ba kyau, ba ta tsorata, mu muka fito da ita. Shi ya san me ya faru, amma saboda bai yi tunani ba ya dakata wa'ancan mutanen, kuma ya cuci kanshi. Kwankwaso baya ƙin kowa. Kwankwaso mutum ne mai haƙuri, in ma bai ci primary election zai bi su. Misali ne maka. Shi Allah ya mishi wannan ilhamin haƙurin yana da shi. Saboda haka ni ina ganin an gaji da su. Wallahi an gaji da su. Ana neman canji a Najeriya. Insha Allah kuma za mu samu canji.
Duba da yanayi da ake ciki a yanzu, tunda Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo wani zamani na magana canji da aka yi, an ce kowane ɗan takara maganan ma ya raba kuɗi shi ma ta kansa yake. Akwai wata hira da kafafen yaɗa labarai suka yi da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya ce ana ta kirari Kwankwaso ba shi da kuɗi, to su ma masu kuɗin kuɗinsu ba zai amfani ba.
To, haka suke cewa. Kwankwaso yana da kuɗi saboda ɗan kasuwa ne shi. Yana kiwo, yana da makarantu, yana da abin da yake shigowa da kuɗi. Shi ba a zaune yake ba, siyasa kawai yake ba. Amma fa shi ba ɓarawo ba ne, saboda bai sata bare ya ba dama. Bai sata ba bare ma ya ba da. Saboda haka kai shi da bai da kuɗin da masu kuɗin duk yanzu waye duk an zama zero. Amma fa shi yana da baiwa da yake da shi, saboda shi dama bai saba badawa ba. Iyaka in zaɓe, in iyakaci in zaɓe ya zo, iya abin da ake ba ma local government a ba su kuɗin zaɓe, kuɗin delegate, kuɗin wane ne da ake bayarwa, shi kenan abin da ake ba da. Ba wanda Kwankwaso zai ce ga miliyan 1 na baka je ka kai zaɓe. Wai kankin kansa baya yi. Baya yi. Irin siyasan mutanen da ta su Malam Aminu yake yi shine darajar ai. To ka ɗauki kuɗinka, misali yanzu mutum ya je ko yana 419, ya yi 419, ya zo ya ɗauko kuɗi yana ta harkoki da shi, ko kuma ya je ya ranto kuɗin banki, idan ya ci zaɓe me zai fara yi?
Yi ƙoƙari ya biya bashi.
Bashin da ya ci shi zai biya. Kai da ya ɗan taimaka man ka tashi a tutar babu, to gara ka tsaya ka zaɓe shi, ba ƙwandalansa ba kwabansa, kuɗinka hakkin ka yi maka aiki da shi. Ɗanka ya je makaranta.
Ya ci abinci kyauta, albashi. Najeriya tana da kuɗin da za ta biya maka albashi, ta biya ni albashi in ni talaka ce. Wallahi Allah ya rufa mana asiri, kawai ba mu da shugabanni. Suke cewa Kwankwaso kaza, wane ne ya mutu, ba zai ci zaɓe ba, za su yi kaza ba, za su yi kaza ba. Mu ba 'yan kasuwa ba ne a siyasa. Ni ɗin nan na riƙe Turaki Vanguard ta Atiku shekara ta 5 a Kano, ba taɓa ban ₦100,000 ba. Saboda wanda suka bani kujeran su suke karɓo kuɗin suke cinye kayansu. Duk wani su baraka na fara na riga sanin Atiku waye Atiku. Baya ba ban ce baya ba da ba, ni dai ba taɓa bani ba. Ba a taɓa ban kwandala ba, ni nake kashe kuɗi na. Har aka gama aka tafi, duk lokacin da zai zo takarar shugaban ƙasa, women leaders ɗinsa da na Adamawa da na Sokoto da na Kebbi sai sun kira ni. Kaza kaza, Turakin ce a'a, ni ina tare da Kwankwaso. Ruwan da ya dake ka shine ruwa. Na san abin da ake ba su bani ba sa bani, ana ba su. Har mota Atiku ya bani aka danne. To kaga ni ba bani ba, saboda dama watakila Allah bai so na man karɓi kayan, shi yasa ba a bani.
Ga oga, Ku faɗi.
Ga oga.